Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum. Jama'a, mu yi ma Allah godiya. Allah, mun gode maka. Da farko ina miƙa godiya ta ne ga maluman da suka gudanar da wa'azozi a masallatai nan guda takwas, malaman nan kuma su 19. Sannan ina miƙa godiya ta, bayan na miƙa godiya ga Allah, ina miƙa godiya na ga su working committee waɗanda suka tsara zagayen nan a masallatai takwas ɗin nan. Wallahi wallahi kwalliya ta biya kuɗin sa. Babu abin da ya kamata mu yi ma Allah godiya, babu abin da ya kamata mu yi illa mai ma Allah godiya. Ba dubara mu ba ne, wallahi tsari ne na Allah. Amma ina gaya muku gaskiya, ƙuduri da niyya Allah ya duba ya sa ya mana wannan tagomashi. A wannan wa'azi na yau shine na ƙarshe a wannan kamfatan masallatai da wannan working committee suka yi. Ina zaune, sakatare Malam Dan Masani ya turo mu takarda daga wata masallaci wadda ba wannan ba. Sun gamsu, sun ji daɗi, kuma suna mana fatan alhairi da wannan tsare-tsaren wa'azi. Idan kana aiki, aikinka za ka iya fahimtar aikin na yin kyau ne ta inda kake ganin wani bawan Allah na ɗan maka allura, kana da ina da tuntuɓa ka. Jama'a, bai kamata in tsaya nan ban tuna ita uwanmu ba, wato Izala, uwa maba da mama. Duk ɗan kirki ko ya kamata ya yaba ma mamansa ai ko? Ko ba haka ba? Lokacin da muka ɗan taso, tun da yake ni dai matashi ne yanzu. Wallahi ina so ne faɗi ayyukan alherin ƙungiyar domin mu gane in tana da kurakure, in tana da kuskure ɗaya, wallahi ta yi aikin alheri sama da 10. Wallahi tallahi na sha zuwa gidan da aka ɗaura aure amarya da la'asar, wallahi tsirara kakanninta na dangin uwa da na dangin uba suke hau da ita kan turmi su mata wanka, tana kuka, ana zuba mata wani turare wadda ka taɓa yi. Tsirara haihuwan uwarta. Wallahi a yanzu in ka ce irin waɗannan tsofaffin su yi wannan, wallahi ba wanda za ta yi maka shi. Wallahi albarkacin karatu ne da karantarwa. In ka ɗauko mutuwa, an yi mutuwa, fidda'u, sadakan 7, 40, shekara. Yanzu in ka ce masu yi su yi, sai su ga kana kamar kana musu izgili. Tun ana faɗa da abin har an zo ma ana yi. Ɗauko wannan darussa da muka shirya wannan muhadara don shi, karatun magariba da isha, tsakanin magariba da isha da karatun bayan subahi, wallahi wallahi duk an kwaikwaye mu. Waɗanda suke challenging abin, wallahi duk sun kwaikwaya, su ma suna yi yanzu, sun ga za a tafi a bar su a daji.
Da karatun mata.
Da karatun mata. In na dinga zana ayyukan alherin wannan ƙungiya uwanmu. Kaji wani ma ce ga hijabi, Allah ba da lada. To jama'a, mun gama zagaye a wannan masallaci na Mariya Lawal, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Sannan wannan masallaci ni na san shi, na sha zuwa in sallah. Wani lokaci ma in yi sallah ba wanda ya san na yi fita. Amma wallahi ban san an yi wannan ƙari ba sai a yau. Wannan ƙarin da masallacin ba haka yake ba. Ta can ne aka yi ƙari. An dai ƙara, tunda na zo na ga saɓanin, ban san da wannan gimshiƙan na tsakiya ba. Kun ga wannan yana nuna alama ana ci gaba. To, muna.
Da sauran aiki a gabanmu a yankin kudu a izalance. Mun yi kamfata na farko, da yardan Allah za mu shirya kamfata na biyu. Maluman nan waɗanda suka ba mu haɗin kai muka yi wannan aiki, wallahi babu cika da ake ba su. Misali, limaman juma'a ga su, muna da su a cikin malamai masu wa'azi, muna da limaman hamsa salawat, muna da malamai masu darussa, amma a irin wannan rana, Asabar, Lahadi, duk sun bar karantarwarsu, sun bar limancin sallarsu, duka sun dura muna gudanar da irin wannan wa'azozin. Don me? Don mu nuna mutane mahimmancin zama wurin karatu da kuma ba mai karatun daraja. Ko a nan wurin, wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da yardan Allah, tun da Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce wayayya, wallahi tana da tsare-tsare na ci gaba. To a wajen ta muka ɗan kwaikwayo wasu abubuwa. Ƙila salon na kamfata na biyu ya canza. Malam Muhammadu Jibril a cikin wa'azin shi ɗazu ya yi magana kan tauhidi. Ku sani, da yardan Allah a wannan yanki ta kudu za mu koma masallatai, ba za mu taɓa yarda da wani masallaci da ke ƙarshen wannan tafiya namu ba, ba buɗe karatun tauhidi a cikin karatukan da ake ba. Da yardan Allah za mu yi, in ma contribution za mu yi, mu tara mu sai littafan tauhidi a zuba. Wallahi malaman tauhidin muna da su a cikin wannan tawagas da muke tafiya na malamai 19 na, wallahi akwai malaman da su karanta da tauhidi. Na rantse ban yi ƙarya ba, ko irin karatun da Malam Muhammadu Jibrin ya yi mana a nan wurin, mun gane in an ba shi fagen tauhidi zai iya. Balle ga Malam Yahaya Lawal, ga Malam Muhammadu Ahmad, ga Malam Yahaya Kudus. Idan na duba wani malamin aƙida wanda ake kira Fauzan Fauzan, na dogara da abin da ya faɗa ma cewa baya halasta ga al'ummar musulmi. In aka ce abu bai halasta ba, to haramun ne ba. Al'ummar musulmi bai halasta gare su a shekara guda curru da malamin addini da ɗaliban ilimi ba a motsa tauhidi ba. Shekara ɗaya. Sai ya ce, a to ai wancan magana ma tana buƙatar gyara, ba shekara ba, wata guda baya halasta al'ummar musulmi su zauna cikin su ba a motsa tauhidi ba. Ya ce a'a, kai ba ma wata guda ba, baya halasta ga al'ummar musulmi su yi mako guda da malamin da ɗaliban ba a motsa maganar tauhidi ba. Ya ce kai ba mako guda ba, kwana ɗaya baya halasta, haram kenan. Ya ce kai ba ma kwana ɗaya ba, awa ɗaya. Kai ya tashi a nan wuri ya ce kankat kyafta agogon nan kit saƙon. Kaga nan idan mun bi fata wannan nashi na ƙarshe dole muna cikin haram. Inda ba irin su Malam Muhammadu an zuwa wa'azinsa da ya fitar da mu cikin ƙangin haram ɗin mu muka zama halal, ya ɗan taɓa mana tauhidi. Kuna jin akwai asha'ira, akwai maturidiyya, akwai wace tarkacen tsaya ne ma, duka waɗannan rubabbun aƙida ne. Kuma babu wanda zai shiga aljanna, wallahi summa billahi, sai ya zo ma Allah da wannan tauhidi. To kun ga da yardan Allah a wannan tsare-tsaren, wannan ina ma working committee ne sigina da su majalisar malamai waɗanda suka tsara wannan yawon, wannan zagayen tauhidi, kuma a kan fato mana wasu masallatan da ba mu je ba. Kuma Kudus su ne suka zama mana zakara a wannan, domin su suka rubuto mana takardar yabo da letterhead na masallaci akan yabo akan wannan zagaye masallaci takwas da muka yi. Su ma muna kai saƙon godiya gare su. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya ba da lada. Yan uwa, kun Malamai da suka gabatar da wa'azi a nan a yau, in kun lura daga Malam Aliyu Dalhat, Malam Muhammadu Jibrin, Malam Dalhatu Bello Amaru, Malam Bello Sadu, Malam Mu'azu Muhammad, duka kun ga sunansu daban-daban, lafazinsu kuma kamar daban-daban, amma hadafinsu ɗaya. Menene hadafinsu? Ba karatu muhimmanci, musamman a lokacin da kowa da kowa yake da lokaci, shine tsakanin magariba da isha'i. Wannan shine saƙon da muka ɗauko, ita ce kuma hajin da muke talla. Limamin wannan masallaci ka ji mun isar da saƙo, mamun wannan masallaci kuma ku ji mun isar da saƙo, limaman yanki ma ku ji mun isar da wannan saƙo. Amma da yardan Allah za mu kuma ƙara kamfata masallacin da ba mu je ba, da yardan Allah za mu je, ba bari za mu yi ba. Ai ba ya ce kana da kyau. Cikin masu wannan masallacin hidima, an ba labarin Allah ya karɓi ran wata kamar kwana 2 da suka wuce ko? Ita ma muna mata fatan Allah ya haskaka kabarinta, Allah ya kai kyawawan ayyukanta a mizanin aikinta. Wallahi a duniyanci da lahiranci ya taimaka ma addini bai lalacewa. Zuwa na maganan Mariya Lawal, sunanta kawai da za a ambata ba. Ko mun gaya muku wani bonus da musulunci ya tanada a yau da wannan karatu da sallar da aka yi da waɗanda suka zo suka cika masallacin aka yi jam'i. Ba ladan jam'i an ce wanda ya samu jam'i yana da daraja ta bambanta da sun sallar mutum da ya da daraja 27 ba. To 27 bakwai so yawan wannan mutanen da za a sallar isha'i tana kabarin ta, wallahi Allah na kai mata lada. Ladan sallar mu kuma ba tare da an rage mana komi ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina na kaso a mai taimakon addini. Wannan ita ta sa abubuwa islamiyya ta sa kuka ga muka zo wannan. Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana da turaku a cikin ƙungiya, su suka taru suka yi ƙungiya. Wato majalisar zartarwa ita ce sulɗa, wato iko ke hannunta. Majalisar malamai wani part ne nata, majalisar 'yan agaji ma wani part ne, amma duka majalisosin nan guda biyu suna ƙarƙashin majalisar zartarwa. Wannan yana nan cikin kundin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, haka take a ƙasa, haka take a jiha, haka take a local government. Ina ganin ma haka ya kamata ta zo a gunduma, ko ba haka ba ne? Sannan wani abu guda da nake so na kira duk mutumin da ya da'awan sunna, wallahi sabon salon abubuwa yana kullowa. Duk wanda yake ahlus sunna, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta yi tsari wadda ta hararo nan gaba, nan gaba, Allah ya kiyaye, wasu abubuwa na iya bullowa wanda ba mu san su ba. Ta zama ma al'ummar musulmi na sunna rumfa, amma wasu mu sun ƙi su gane rumfa ce. An ce rumfa ko bukka, kare rana take yi. In ruwan sama ya zo ma ka ɗan shiga za ka ɗan sami sauƙi sauƙi, ko da ruwan zai ɗan taɓe ka, zai taɓe ka a ƙafa. Kun ga a da a lokacin da aka zo aka ce kowa ya je national identity card, wasu sun ɗauka sai useless, wasu ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Amma yanzu ga shi duka ɗaya da aka bullo da maganar registration na wannan waya, yanzu wurin ya cika makil, har ma wasu sun mai da abin ya zama kamar sana'a. Yanzu an ɗaura kowa ne, gashi kowa wayan nan ta zama masa jaraba, an bai mallake ta ba sai ƙoƙari ya mallake ta, har ma ana ɗaukar mutum kamar ba ɗan ƙasa ba, kamar ba waye ba, bai da waya.
To ga shi yanzu a ce ba wayan nan in baka je ka haɗa ta da wancan lamba NIN ne kuke kira ko menene, to wayan ka za a block. Yanzu an cika wurin waɗanda ba su yi musu. To tafiya tana nan, tana nan ta ƙofa. Mun ga wuraren mu na ibada, masallaci, makarantar Islami, wani wuri da ake gudanar da addini. Tafiya in ta tafiya nan gaba, nan gaba, ko muna raye ko Allah ya karɓi ranmu, za ku gani wanda bai mata da ƙungiyar bai tsaya individual, shi na cikin matsala a gwamnatance. A ƙungiyar ɗariƙa su ne wanda gwamnati suka yarda da su. Ƙungiyar Izala su ne wanda gwamnati suka yarda da su. Amma ƙungiyar da ba wannan ba, misali Shi'a, haramtacciyar ƙungiya ce a Najeriya a yanzu. Je ma ki ce ta. To, kuma kun ga umarnin Allah cewa ya mu dunkule. Ko? Mu dunkule, kar mu rarraba. To yanzu kai sunna wace kake da shi ƙungiya mai rai da ta shige Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna?
Sai ita kawai.
Ko Jama'atu yanzu kwandem. Izala nan dai ita ce Izala. Ƙungiyar ɗariƙa kuma wajen 'yan ɗariƙu ita ce ƙungiyar su. Fitiyanu. Saboda haka ina jawo hankalin 'yan uwa a daidai wannan lokacin. Abinda ya sa na ke wannan don yau shine last a wannan kamfata. Mu shiga taitayin mu wallahi. Kun ga wannan addini da kuka gan shi addini ne mai tsada. Allah Tabaraka wa ta'ala ba kowa yake ba shi ba. Kai da Allah ya baka addini, to Allah ya zaɓe ka ne a cikin al'umma, ya ce kai nawa ne, ni ma naka ne, to ya kamata mu yi mu'amala da kyau. To ta ina za a gane wannan mu'amala mai kyau ɗin da ya wuce majalisin karatu? Ba mu da wani yanzu zaure da za ka ga malami ya zauna ana karatu irin na da. Saboda shagwaba da son mu da ake ne, malamai kan ba da lokacinsu. Wani malamin ma an ka je har ka tausaya mishi, ka gan shi da zaune da 'yan ɗalibai uku huɗu. Ana ta karatu, ana ta karatu, can illa ne ya zo ce to aka maka Allah lokaci yayi. Yana kama lasifika ya kira sallah, sai ga jama'a maƙil, kai ka ce ba su a masallacin ba. Na mika tambaya tare da yanzu ma zan ƙara wata tambaya. Amma ku baki ba da ku nake ba, ina yi da mutanen masallacin nan daga limamin su amma musu. To Allah, da ita sallar nan da aka kira muka zo muka cika masallaci, da karatun da malam kan yi mana na arba'una hadis ne, ko na fiqhu ne, ko na tafsiri ne, don Allah wanne ne ya fi falala a wajen Allah, wanne ne ya fi lada? Na ce ba baki na tambaya ba, ni nan duk nan mu baki ne, yan masallacin da ke tambaya. Don Allah wanne ne ya fi falala, wanne ne ya fi lada? Ku faɗi da kanku dai jama'a su ji. Karatu, karatu ya fi. To ya muke fifita abin da bai fi ba, muke fifita abin da muke nakasa abin da ya fi? Ina jawo hankalinmu, maluman da suke ba mu darasi a nan su ne dai za su ci gaba da darasinsu, amma mun zo ne mu nuna muku tsarin Allah, a ba su haɗin kai, a taimake su, a tsaya a saurari karatun. Ban sani ba, wai da malamin da yake ba ɗalibai karatu da ɗalibai, wai wa ke ƙaran wani ne? Na? To ya amsa biyu wanda kuma sun yi karo da juna. Idan malami ya zauna yana ba da karatu da ɗalibai masu sauraron karatu, wane ne ya fi ƙaruwa? Ɗalibai ko? To amma kuma su ne suka, shi ya kamata a ce an neme shi an rasa.
Amma ba su ɗalibai ba, su ya kamata su jira.
Gaba ka musulta musu da mai kuɗi ya zo ya fara raba kuɗi nan, yaya wane ne ya yi abin nan?
Ai kuɗi ta kace ta shaf shaf ne, shi ko wancan alaƙar sai an je lahira ne.
Ana na ga
Sai su ce maka ai wannan yanzu yanzu ne ya zo magani ne. Saboda haka jama'a, ina ganin zan takaita a nan. Farko yana mana albishir kuma mutanen wannan masallaci, lokacin da muka shirya wannan zagaye, wani bawan Allah ya zo da motar shi sabuwa dal, ko nan ba wallahi ba a yi mata ba. Kai hatta takardu irin wanda ake na gwamnati ba a yi mota ba. Jin za a yi wannan zagaye na mako 8, ai na masallatai 8, wallahi ya ɗauki mota na ya miƙa ya ce ga na ya ba da ita fi sabilillahi. Mu kuma muka ce to ai izala ya ba a rangada mata izala. Yanzu haka tana na ƙofar wannan masallaci, an zo da ita, kuma ku gani ku sa albarka ku yi ma wanda ya ba da ita addu'a. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To alhamdulillah, shugaba da saka da alkhairi. Kamar da kuka je kamar wannan majalis, insha Allah mun zo ƙarshe. Yanzu abin da ke gaba shi ne a kira sallah mai sallah. Bayan sallah akwai ɗan tattauna na minti 5 tsakanin al'umma wannan limamai na wannan yanki ko da masallatai na wannan yanki wanda muka saba je mun je muna yi insha Allah. Sannan shugaba a ba da jawabin godiya kan masallah insha Allah.